Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul walidun. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Da kai ne ka sani Ahmed. Yau akwai sirrikan da nake so in ba da don ina live to ina jin bacci, ina son jin kwanta da bacci. Na ce bari in ba da fatawa kawai. Kamar lokacin da muke ciki yanzu ba babu kowa yana cikin wahala ba. To amma waɗansu sun fi juna kaɗan. To kai dai naka wahalan yayi yawa, za ka nemi almakashi. In ka samu almakashi, kanka gashin kanka nan ne za ka yanka kaɗan kaɗan sai ka kunna wuta. Idan ka kunna wuta za ka shiga cikin ɗaki ne. In ka shiga cikin ɗaki ne sai ka riƙe gashin. Allah kai kake tsirar da gashi. Ko gawa in bai ruɓe ba gashin shi yana tsirowa. To ni abu kaza ya dame ni, Allah ka tsirar mun da abu kaza kamar yadda gashi yake tsiro a jikin mutum. Ka tsirar mun da abu kaza a jikina ya kasance Allah ya raba ni da talauci. Ka tofa sai ka sa wuta ka yi hayaƙi. Idan ka yi hayaƙi, adadin gashin da ka zuba a wuta, adadin gashin da ka zuba a wuta ka yi hayaƙi da shi, adadin gashin za ka samu a rana. Ni na gaya ka je ka gwada. Allah bare taɓa bari ka zo gida ba a baka ba. Ko da bai da niyan cika sai ka je gida wani zai neme ka ya ce, "Ya dama na yi tun lokaci kaza na yi niyya zan baka abu kaza, ban ga abu kaza ba sai yanzu." Ni na ga insha Allah. Idan abun ka ya ɓata, abu mai muhimmanci. Mene abu mai muhimmanci? Waɗansu abubuwa suna ɓata a gida, waɗansu abubuwa suna faɗuwa, waɗansu abubuwa kuma ana ɗaukewa ba za ka iya haƙura ba saboda abun in babu zai iya jawo ma matsala. Mai gida, bari in baka a sauwaƙe, a sauƙe, ka je ka yi wa kanka, kar ka ce na yi ma. In ka ce na yi ma za ka kashe kuɗi. Wallahi aiki na akwai tsada. Samu na waya yana wahala. Lambar da yake kan DP na kana kiran shi a take zai shiga. A take zai shiga. Ɗaukawan ne matsalar. Kuma ba wai girman kai ko kuma na tara kuɗi da yawa ne sa nake yi, no. Ayyukan ne. Akwai aikin da in ka sa hannu a kai, in ka cire ko kuma ka yi magana kawai aikin ba zai yi ba. Kamar wanda ake maka tabdil yanzu. Tabdil. Kamar wanda ana ma aikin tabdil. Kai ai ba zai yi ka yi magana sai ka gama aikin ba. Tabdil shi zai saukar ma shi yanzu idan an maka tabdil, nama 100, allura 100, sauran suna nan kar mu faɗa. Idan ni na fara rubuta tabdil ko kuma na fara haɗa tabdil bana magana. Saboda idan ka yi magana in ya kamata mutumin ya sami miliyan 800, 500, ba zai taɓa wuce miliyan 1 ba. Kuɗin da ya kashe a aikin ma kenan bai kai ba. In ka yi magana. To waɗansu malamai sun san isimin, za su na amfani da isimin, ba su san yanayin aikinsu ba. Shi ne yake ba wa mutane da yawa wahala. In ba haka ba sunayen da Allah ya kawo duka mai kyau. Ka yi tunani mana basira, da basira bature ya fi baƙin fata da balarabe. Basiran ba daga gun Allah ya dawo ba? Ko su suka ƙirƙiro basira? Technology yanzu yana ganin ka kana gani. Allah ne ya ba su wannan sanin technology. Shi yasa ni ban so in yi magana akan technology. In ba haka ba technology yanzu ka ga star hash ba kyau. In ba ka yarda ba ka gwada. Ka zane star a nan da safe. Ko ka fita waje ko ba ka fita ba ya rage naka. Ka sa star a nan. Kumatunka nan na hagu. Ka sa hash na dama. A ranan kuɗin da Allah zai nuna ma kai da kanka za ka yi mamaki. Ko ka samu ko ba ka samu ba wannan ban sani. A duk abun da Allah ya halitta, in ya kasance abu na na'ura ne ko na kuɗi ne ko abu ne ya faɗi a ƙasa ko kuma abu kake so in har na'ura ne ko kuma irin su abubuwan nan sun ɓata akwai matsala. In ka kalle, in ka je nema za ka samu, za ka gani ne kawai da ido.
Ire-iren wayannan ban son faɗa ne. In ba haka ba in ka zana shi ka yi fitsari a kai ba kyau. Ba kyau. Sirrin da nake so in ba da sirri ne wanda yana da amfani. Kuma in ba a bakina ba za ka ji a bakin wani ba gaskiya. Saboda mutanen zuciyarsu ba iri ɗaya ba ne. Waƴansu suna jin haushin kowa saboda su ba komai ba ne. Waƴansu kuma za su ce kai abu kaza fa na siye shi da tsada, na same shi da wahala. Ta yaya zan zo in almubazzaranci da shi? Kuma ba almubazzaranci ba ne. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ya fi kuɗi, ya fi komai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah ya saka aljanna, Allah ya yafe ka. In yayi yawa bakin mutane, akwai wayanda idan in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Kaga kai ka huta. Eh? Amma in ka ce za ka yi hassada fa baƙin ciki, ya zai yi? Ba zai yi ba. Mai gida, bari in baka abun da za ka samu baƙin kuɗi ƙirr. In an ce baƙin kuɗi shine kuɗin da yake zuwa miliyan 5 5, 10 10. Shi muke kira baƙin kuɗi. Amma kuɗin da yake zuwa 100,000, 50,000, za mu ce kawai Allah zai baka arziki za ka samu. Kuɗin da yake zuwa miliyan 150, 200, 80, shi muke kira baƙi ƙiris zai dawo. Kuma in ka yi zai dawo. Mai gida, zan gaya ma sirri yanzu za ka yi mamaki. Za ka nema beguwa ne, ko namiji ko na mace, beguwa. Idan ka samu beguwa ka yanka, jinin beguwan ne za ka tare a cikin ƙwarya. Ba ka tare jinin beguwan a ƙwarya ba, babu wani je ka dawo fa mai gida. Je ka dawo a ciki ka haɗa kaza ka dan ka yi kaza, wannan duka gyare-gyare ne, bari in fito ma mutum. In ka ga dama ka yi, in ba ka ga dama ba ka bari, wanda yake da niyan yi zai yi, wanda bai da niyan yi zai wuce. Ka gane? Yauwa, TikTok. TikTok yanzu, TikTok yanzu ban da yaro a ciki. Na cire su, na mai da su can YouTube, Facebook. Ta wurin ne suke haɗa ni da mutane. Amma TikTok duk wanda ya ce maka shi yaro na ne, ko kuma yana da number waya na, ƙaryan shi. In kun kira number su, idan suka ci kuɗin su, idan suka ci kuɗin ku, kuka jawo. Ban da yaro a cikin TikTok yanzu. Ko da mai shi da gangan ya zo ya buɗe WhatsApp, ya zo da gangan ya je ya buɗe TikTok, kar ku ce ya haɗa ni da ku. Ƙaryansu, ban da shi. Balle in ce ku karɓi kuɗi. Amma in ku kuka ga dama kuka kira su suka karɓa kuɗin ku, wannan babban ku. Ni maganan da nake gaya, ina gaya magana ne da bayani da ya kamata. Ni kaɗai na kan TikTok yanzu. Yara na duk na rarraba musu inda kowa zai iya yi. Saboda wurin ma akwai mutanen mu da yawa. Akwai wanda TikTok ma ba sa so, akwai wanda kwata-kwata su kawai Instagram suke so, akwai wanda kwata-kwata kawai Facebook, akwai wanda kwata-kwata kawai YouTube. To na rarraba. Na rarraba su gaba ɗaya. Har Twitter akwai. Akwai har Telegram. Na rarraba su gaba ɗaya. Jinin beguwan, ai ka san jinin beguwa baya son ɗanyen nono ko kaɗan. To za ka nema naira ko 1000 ko 500 ka ƙona, sai ka haɗa da ɗanyen nono. Ɗanyen nonon ko bai wuce cikin hannu ba fa, ka zuba a cikin jinin beguwan ka gani. Za ka ga a take ya kumbura, za ka ga ya yi kumfa, yana kumfa, yana kumfa. Kai ka tabbatar kumfan kar ya zube a ƙasa. Idan kumfan ya zube a ƙasa, duk kuɗin da ka samu kuɗin zai yi asara. Za ka ga yana kaman ka ɗora a kan wuta. Ai da shi da waƴansu malamai suke damfarar mutane. Za ka ga ƙwaryan fu ya cika kaman wani bom ake so a sawa. Za ka ga ma yayi zafi. Maza maza za ka nemo farin riga, dama kafin ka yi, za ka nemo yadi ne, yadi mita 22. Fari sol, yadi fari sol mita 20